Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakwaran jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke samu, musamman ma dai a ɓangaren Tawa da kuma ɓangaren Difa. Irin yadda sojojin suke ci gaba da samun gagarumin nasara tare da haɗin gwiwar al'ummar gari. Domin tabbas dai a wannan karan al'ummar gari sun ba wa jami'an tsaro haɗin gwiwa gurin ba su wani bayanan sirri da kuma bayanan da ba su da su ba. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, a gefe guda kuma muna ɗauke da wasu rahoton irin yadda wasu ƙungiyoyi, musamman ma inda a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, suke fafutukan ganin dole-dole sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai batun sakin hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum shi ma dai ya ƙara tada hazo. Irin yadda wasu matasan ke ganin cewa ya dace a sako Muhammadu Bazoum, wasu kuma ba sa tunanin, wasu kuma ba sa ganin cewa ya dace a sako Muhammadu Bazoum ɗin, gwara kawai a ci gaba da tsare da shi. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka tare da mana sharing. Alhamdulillahi, masha Allah, cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun samu wani gagarumin nasara a yankin Tawa, inda aka samu nasarar kama wasu 'yan tada kayan baya tare kuma da kashe wasu, sannan kuma da kwato wasu tarin maggan makamai na harbo jiragen sama guda uku da bindiga AK da albarusai da dama da kuma wasu magunguna da dai sauran abubuwa da zakakuran sojojin ƙasar suka samu nasarar kwatowa. Sannan kuma an fafata yaƙi tsakanin sojojin Nijar ɗin da kuma 'yan tada ƙayan baya. An samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya babu adadi, banda kuma waɗanda aka jikkata. Sai dai kuma cikin jami'an sojojin Nijar ɗin mutum ɗaya ya bakunci lahira, wato dai sojojin Nijar ɗin sun rasa soja guda ɗaya. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa da kuma Allah ya gafarta masa. Haka kuma zalika dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda fafutukar sake dawo da mulkin demokaradiyya a Nijar. A jamhuriyar Nijar, wani sabon gungu na gamayyan ƙungiyoyin G25 Nijar ya kunno kai, wanda ke fafutukar neman ganin ƙasar ta dawo bin tafarki na demokaradiyya da mutunta 'yancin ɗan adam a cikin ƙasar ta Nijar. A cikin wata sanarwa da ya fitar, sabon gungu na gamayyar ƙungiyoyin ya yi tsokaci kan fannoni da dama, ciki har da neman a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum da sauran wasu mutane da ake tsare da su. Sannan ya yi kira da a samar da zaman lafiya a ƙasar ta Nijar tare da jinjina wa sojojin da ke yaƙi da matsalar tsaro a cikin ƙasar. Ita dai wannan gamayya ta ƙungiyoyin na fararen hula da na kafofin sadarwa, kamar yadda cikin sanarwa suka nunar, sun ce sun ƙirƙira wannan ƙungiya ce ta G25 Nijar domin fafutukar dawo da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar, inda suka ce tun bayan juyin mulkin da ya wakana ƙasar ta Nijar da ma 'yan Nijar na cikin wani mawuyacin hali, kamar fa yadda ƙungiyar suka bayyana. Ya zuwa yanzu dai baya ga shi mai magana da yawun ƙungiyar, babu wata masaniya kan ko wane ne shugaban wannan sabuwar ƙungiya da ma mambobinta, inda a wata kafar sadarwa suka ce sun ɓoye sunansu ne bisa dalilai na tsaro. Sai dai kuma da yake magana, Muhammad El Kabir, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Sinaji masu fafutukar kishin ƙasa a Nijar, ya ce duk wani mai kyakkyawan nufi don ƙasarsa yana fitowa ne ya ɗauki nauyin abin da ya furta, ba wai su gaba da ɓoye-ɓoye ba. Ƙungiyar dai ta yi fatan ganin an samar da dabaru na musamman kan yaƙi da ayyukan ta'addanci wanda kowane ɗan ƙasa zai kama, inda ta ce za a dukufa wajen kare haƙƙoƙi na dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam cikin zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa. Da kuma ƙungiyar suna ganin cewa ya dace da a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar, domin mulkin dimokuraɗiyya shi yake ba 'yan ƙasa 'yanci. Sai dai mutane da dama dai ganin suke fa menene amfanin mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai wani sabon kawancin ƙungiyar wannan dai sabon ƙungiyar fararen hula na jamhuriyar da G24 din sun bayyana ganin cewa dole dole sai an sako hambararren tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. A baya dai ƙungiyar matasa masu da'awar neman ganin an shimfiɗa adalci da shari'a a jamhuriyar da ta buƙaci gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta gaggauta sakin hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Inda dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar wasu da dama suna ganin cewa babu amfani a ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, inda kuma wasu da dama ke ganin cewa gwara a ci gaba da tsare da shi domin babu wani abin a zo a gani da ya tsinana wa ƙasar. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Shin masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, shin kuna goyon bayan ganin an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, Ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara a ci gaba da tsare da shi kamar yadda ake tsare da shi a yanzu haka? Sai dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan tsare hamɓararren tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, wanda har yanzu dai aka bayyana yana nan a hannun sojawa, sojawa dai suna ci gaba da tsare da shi. Bari kuma mu koma yankin ƙasar ta Burkina Faso, inda gwamnatin sojan Burkina Faso ta kama wata shahararriyar lauya bisa zargin cin mutunci. Ƙungiyoyin lauyoyi a Burkina Faso ta yi tir da Allah wadai dangane da cafke wata shahararriyar lauya kuma mai fafutuka wadda ake kira da suna Eni Benjamin Doli lokacin da ta koma ƙasar bayan da ta dawo daga hutu. Kafin cafke ta, mai fafutukar ta rubuta wasiƙa ga shugaban Rasha Vladimir Putin, inda ta buƙace shi da ya tsawatar ma shugabannin ƙasashen uku da ke mulkin soji a Sahel da su daina karya doka ta hanyar fakewa da kimar ƙasar ta Rasha, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, inda ta yi wannan rubutu. Sai dai kuma rahoton cafke mai shari'a da wasu mutane ɗauke da muggan makamai a daren 30 ga watan Agusta zuwa wayewar safiyar 1 ga watan Satumba. A cewar ƙungiyar lauyoyin ƙasar, mutane sun shiga cikin gidan Doli ta ƙarfi, inda suka cafke ta tare da ɗaukar na'urar laptop ɗinta, lamarin da ya ɗauki kwanaki da dama kafin lauyoyi su gano tana tsare ne a hannun hukumomi. Sai dai babbar kotun Ouagadougou ta ce ta fara bincike kan dalilin ta na cin zarafin shugaban ƙasar Burkina Faso da ƙoƙarin karya ma sojojin ƙasar ƙwarin gwiwa da kuma cin mutuncin wanda gwamnatin sojin ba ta taɓa fuskantar makamancinsa ba a baya, wanda hakan ne sa suke ganin cewa eh, tabbas tsare tan da aka yi hakan ya yi daidai, inda kuma wasu suna ganin cewa kamar fa tsare tan da aka yi bai fai daidai ba, domin a matsayinta na lauya tana da 'yancin faɗin bakin albarkacin bakinta. Kun dai san kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Bari kuma mu koma cikin yankin ƙasar ta Senegal, inda shugaba Diomaye Faye na Senegal ya yi garan bawul a cikin gwamnatinsa, wanda dai shine dai shugaban ƙasa da ya samu nasarar ɗaya ne kan karagar mulki, kuma 'yan ƙasar tasa suke nuna masa goyon baya. Shugaban ƙasar Senegal, wadda ake da suna Basiru Diomaye Faye, ya yi majalisar ministocinsa garan bawul a yammacin ranar Asabar, inda ya sallame ministan shari'a da na cikin gida, kana ya naɗa sabon ministan harkokin waje, kamar yadda wata sanarwa ta talabijin ƙasar ta bayyana. Jami'in diflomasiyya Cheikh Niang, wanda ya taɓa zama jakadan Senegal a Amurka da wasu ƙasashe da dama, shine sabon ministan harkokin wajen ƙasar. Ya maye gurbin Yacine Fall, wadda aka naɗa a matsayin ministan shari'a, wacce ta maye gurbin Ousmane Diagne, wanda ya jagoranci ma'aikatan tun daga watan Afrilun shekara ta 2024, a yayin da aka naɗa wani lauya, Muhammadu Bamba Cisse, a matsayin ministar shari'a ta ƙasar ta Senegal. Wannan garan bawul na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin alamun tankiya tsakanin shugabannin ƙasashen. Wannan garan bawul na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin alamun tankiya tsakanin shugaba Faye da Firayim Minista Usman Sonko. Dukkanin su biyu dai sun sha alwashin gudanar da sauyi tun bayan da suka ɗare karagar mulki a shekarar da ta gabata, inda suka yi ikirarin an tafka almundana a cikin gwamnatin da ta gabace su. Wannan garan bawul yana zuwa ne wanda a yanzu haka dai ana ganin alamun tankiya tsakanin shugabannin guda biyu, wato tsakanin Firaministan ƙasar Senegal da kuma shi karan kansa, wato shugaban ƙasar na Senegal.